الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، ورحمة الله المهداة إلى جميع العالمين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أئمتنا المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Muna fata Allah Ubangiji maɗaukakin sarki zai tabbatar mana da wannan ni'ima na azumin watan Ramadana cikin kwanciyar hankali. Allah ya samu dace. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل يقول: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم، فإنه لي وأنا أجزي به، والصوم جنة، والصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يصخب، وإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني صائم، إني صائم، والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. للصائم فرحتان يفرحهما: إذا أفطر فرح بصومه، وإذا أفطر فرح بفطره، وإذا لقي ربه فرح بصومه. رواه البخاري ومسلم. Cikin wannan hadisi dai, 'yan uwa musulmi, Allah Ubangiji shi da kanshi ne ya yi bayani cewa dukkan ayyukan ɗan adam ayyuka ne waɗanda sun dace da shi kuma nasa ne. Duk wani aiki da ɗan adam zai yi, wannan aiki ya danganci ɗan adam, ya kamaci ɗan adam, kuma ya yi daidai da ɗan adam, ba magana a kanta. Ma'ana dai ka yi bauta wa Allah, ka yi sallah, ka yi sallah, ka ba da zakka, ka yi jihadi, ka yi foro, ka karantar da mutane, ka yi karatu, sauransu. Ai duk waɗannan ayyukanka ne, kuma a dama aikin bawa haka take. Amma ka zo ka yi wa Allah ibada da wadata, wato da wadatan kai daga duk wani abu da ake bukatansa, misali ci da sha da saduwa da iyali da dai duk son zuciya, duk gabaki ɗaya mutum ya kuɓutar da kanshi ya fita daga cikinsu gaba ɗaya ɗin nan, ba aikin ɗan adam ba ne, abu ne wanda yake yafi ƙarfin ɗan adam. Saboda haka Allah yana ce fa innahu li, shi azumi nawa ne, sifa ta ce, sifan samadu samadaniya, rashin ci da rashin sha da rashin bukatu, ai sifa ta wace ba ta ɗan adam ba ne. Amma saboda karimci na ba shi daman wato ya shiga a ciki. Fa innahu li wasawmu junnatun, kuma shi azumi garkuwa ce ga ɗan adam tsakanin shi da shaiɗan. Muddin yana riƙe da wannan azumi kuma ya tsai da wato ya kiyaye dokokinsa, to shaiɗan ba shi da hanya ya taɓa shi ko ya shigo masa cikin ibada. Sai ya ce idan ɗayan ku yana azumi, to fa kar ya ɗaga murya, kar ya yi wato kar ya yi zantuka waɗanda sun danganci mata, ko kuma zantukan da za su danganci kamar giba ko annamimanci ko zagi ga mutane, ya nisanci wannan. In wani ne zo ya zazzage shi, ya ja shi ƙarfi da yaji don ya sa cikin jidali, to ya ce masa don Allah don annabi ni ina azumi fa, ko kuma ya tunatar da kanshi shi fa yana azumi, saboda haka bai kamata ya mai da martani ba. To nan manzo Allah ya koma cewa ya rantse da zatin ubangijinsa, wari na bakin mai azumi a gun Allah ya fi turaren miski ƙanshi. Saboda haka Ka gani, ashe warin da muke yi ba wari ba ne a wurin Allah, wani abu ne daban wanda gobe a lahira za a yaye shamaki a gane lalle abin ba wari ba ne. Kuma duk mai azumi, Allah Ubangiji ya ba shi farin ciki biyu. Ɗaya, ranar da aka ce ya ajiye azumi, wato ranar sallah, ko kuma lokacin da rana ta faɗi ya ajiye azumi na yau da kullum, ko kuma azumin wata gaba ɗaya. To lokacin da ya ajiye azumi ɗin nan akwai farin cikinsa, zai yi farin ciki da cewa an ba shi 'yancin buɗe baki ya yi abin da ya ga dama da rana, ya ci abin da ya ga dama, ya sha abin da ya ga dama. Fa idza kana yawm farhatani yafrahuhuma, farhatun inda fitrihi, yafrah bi fitrihi. Amma ranar da ya sadu da ubangijinsa kuwa zai yi farin ciki da azumin shi. To ashe abin da za a yi farin ciki da shi game da azumi ɗan ba a sani ba, sai dai kaɗan ɗin shi. Idan gobe a lahira aka kama mutum bisa laifukan da ya aikata, aka ce za a biya duk abin da ya yi na laifi daga cikin ayyukansa na alheri. To duk ayyukansa ana iya biyan bashi da su, duk ayyukan gaba ɗaya, sallar ne, zakkan ne, haji ne, duk da wani abu da mutum zai yi ana iya biyan bashi da yake kansa da su, sai azumi. Idan zo za a taba azumi, Ubangiji ya ce to nan kam ai bashin yana cikin taskata ce, ni ne zan biya wa wannan mutum, ba za a taba aikin shi na azumin shi ba. Azumi ɗin nan zai zama shi ne madogaran shi shiga aljanna. Saboda haka masu azumi gobe a lahira suna da makofa na musamman cikin aljanna, za su shiga ta ciki, wato kofansu ana ce masa Rayyan. Ta nan za su shiga cikin aljanna. Idan sun shiga sai a rufe, wani daban ba zai shiga ta nan ba, ko mujahidi dai sai ya shiga ta babin da ya dace da shi, banda wannan ƙofa da aka keɓewa waɗanda sun bar sha'awar cinsu da shansu da jikinsu saboda Allah. Wayannan Allah zai saka musu da alherin shi da karimcin shi da abin da la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Abu ne wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, haka nan kuma ko da wasa tunani ma ba wanda ya yi tunanin shi a cikin rayuwar na duniya. Abu ne wanda ba mu sani ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya takaita lamari a nan, yake fariha bi saumihi, zai farin ciki da azuminsa. Yana nufin zai yi farin ciki da abin da Allah Ubangiji ya taskace, kaddara, adana, ya ajiye mishi saboda azumin shi. Allah ya sa mu cikin bayinsa waɗanda zai saka musu akan azumi, ya sanya azumin mu a rayuwar mu karɓaɓɓe ne, ya zama wannan azumi da muke yi abun tsarkakewa, ya tsarkake zukatanmu da rayukanmu da shi, da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana nuna mana ayoyinsa da hikimominsa a cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Allah Ubangiji nan yana cewa innama ju'ila sabtu, lalle haƙiƙa Allah Ubangiji ya sanya ibtila'i da taklifi da barin aiki a ranar Asabar. Innama ju'ila sabtu ala alladhina ikhtalafu fihi.
اختلفوا
Allah ya aza hukuncin barin aiki ranar Asabar ga waɗanda abin ya shafa, Yahudu waɗanda aka ba su Juma'a suka ce a'a. Ran da Allah ya futu A nasu tunani fa, ba wai mu musulmi mun sani, ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. Allah dai ya nuna mana a fili shi bai gaji, baya gajiya, kuma ba abin da zai gajiyar da shi. Balle ma duk abin da yake yi da nufi yake yi, in ya ce kun ya kunu, ba wani aiki. Balle ma ce ya yi gumi, ya sha wahala, ya buƙaci ya huta, kamar yadda sun ce ran nan ne ya kwanta ya ajiye kafa akan kafa don ya huta. To wannan kuduri ne na Yahudawa da suke su ba sa girmama kowa, ba sa girmama Ubangiji, ba sa girmama Annabi sallallahu alaihi, kai dukan annaba ba sa girmama su. To a nan Ubangiji yana ce barin aiki ranar Asabar ba abu ne wanda Allah ya azama musulmi ba ne. Musulmi Allah bai neme su da su bar aiki ranar Asabar ba. Kuma waɗanda aka aza musu ɗin ma su ne waɗanda suka yi saɓani a ciki. Sun yi saɓani a ciki ta wani fuska? Farkon saɓanin farko da aka ba su Juma'a, Juma'a sun ce a'a, su Asabar suke so. Allah ya halicci, ya fara halittan halitta ranar Lahadi, Asabar, ranar Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a aka halicci Adam, aka gama halittan dukkan halittu, aka gama halittan kowa da kowa. Adamu alaihi salam shi ne zama cikamakin halitta. Saboda me? Saboda kaga farko dai kaga duwatsu Allah ya halicce su daga zarrat. In ka raba dutse ajza'u ƙanana ƙanana, kaga ƙarshe za ka je ka yi intihai kan aljauharul fard. To abubuwa dai jikunkuna duka an halicce su daga wannan wato jamadat. Kaga Allah ya halicci jamadat, kana ya zo halicci wato itatuwa da tsirai da sauransu. Kana ya zo ya halicci dabbobi. Ka gani dutse baya motsi, yana tsaye inda yake, kana ganinsa baya ci baya sha. Amma itace da tsirai da sauransu a suna ci suna sha, sai dai ba su da ikon su bar inda suke, inda aka suke tsira, inda suka tashi nan za su zauna. Kashi na uku su ne dabbobi. Dabbobi duk abubuwa masu rai, ya haɗa dabba kamar su saniya, tunkiya, raƙumi da makamantansu, da kuma abubuwa masu rai kamar kifaye na cikin ruwa da tsuntsaye na tsakanin wato na sarari. Duk waɗannan suna da wato suna ci, suna sha, suna abin nan, suna lumfashi, suna komai da komai, suna walawa daga inda suke, ko ba haka ba? Amma ina hankali, ina tunani, ba su da wannan. Sai kuma aljannu. Aljannu ga baki ɗaya su ma Allah ya halicce su. Sa'an nan Allah Ubangiji ya halicci mala'iku rayuka kurum. Sa'an nan an zo an halicci Adam alaihi salam. To mala'iku dai sun riga halittan Adam, amma dai muna jerin wa'annan halittu waɗanda su ne rank na Adam ɗin nan, su ne wato abokan tafiyan Adam ɗin nan. Adam shi ne zama cikamakin wato dukkan halitta, ya zama shi ne abun ƙarshe da aka halicce shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya fifita wannan rana ta Juma'a. Ciki Allah ya halicci Adam alaihi salam. A ciki Allah Ubangiji ya saukar da shi daga cikin aljanna, ya raya da shi ƙasa, kuma ya naɗa shi khalifa ga dukkan halitta a nan duniya cikin wannan ranar Juma'a. Wasu har suna ƙara cewa ciki ne tare da Ummuna Hawwa'u. To ashe wannan rana ita ce ranar da Allah ya keɓe ta ga Adam da 'ya'yansa. Da Yahudawa suna da fahimta da sun zaɓe ta, amma ba su zaɓe ta ba. Nasara kuma haka suka bi Yahuda, domin su dama imam da ma'mum ne, ba abin da ya raba su. Saboda haka.